Jihar California na ci gaba da fuskantar mummunan gobarar daji da ke ci gaba da kawo asarar dukiyoyi. Jami'ai a ranar Talata sun ce ana sa ran gobarar daji mafi muni da ke addabar jihar California da ke ƙasar Amurka za ta ci gaba da ci har zuwa ƙarshen watan Agusta. Tuni dai gobarar ta laƙume filin da ya yi sama da kilomita 29,000. Sashen kula da kawo kariya ga wuta a yanzu sun bayyana cewa akwai wuraren da aka kange wutar daga bazuwa. A halin yanzu 'yan kwana-kwana na ƙoƙarin kashe bankuna 18 da wutan ke ci yayin da ake fama da iska mai ƙarfi. Kotu mai fafatukan kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Turai ta tsayar da dokar hukunta duk wanda ya yi wata lafazi da zai kawo ɓatanci ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kotun ta tsayar da wannan dokar ne bayan yanke wata 'yar Australia hukunci kan laifin zagin Manzon Allah a shekara ta 2009. Priyanka Chopra da masoyinta Nick Jonas ɗan ƙasar Turai na shirin bikin aurensu a ranar 1 ga watan Disamba. Rahoton ya bayyana cewa za a ɗaura aurensu ne a ƙasar Indiya a wata katafaren masarautar Jodhpur, kana a yi bikin aurensu ta addinin Kirista. Kotun tarayya da ke gudanar da zamarta a jihar Kano ta hukunta shahararren malami mai aiki da rauhani Abubakar Ishaq, wanda aka fi sani da Mai Raƙumi, da hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari. Mai shari'a Lewis Alogau ya zartar da hukuncin Mai Raƙumi a zaman da aka yi a ranar Alhamis 8 ga watan Nuwamba bayan da aka kama shi da laifin mallakar kuɗin bogi. Alkalinsa Barista Muhammad Aliyu ya nemi kotu ta maida malamin hukuncin ɗaurin zuwa shekara 9, sai dai mai shari'a Alogau ya ƙi amincewa da hakan.